وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu na matsalolin jinenan al'adar mata da muka tattauna a cikin wannan karatu tsawon lokaci. In ba a manta ba, karatun da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen matsala ta ainihin wato matsala ta 67, wanda yau za mu tashi a matsala ta 68 insha Allahu ta'ala. To idan muka lura da matsala ta 66 da matsala ta 67, matsaloli ne da suka tattauna a kan matsalar dakatar da jini na al'ada a lokacin da ya saba zuwa a hana shi zuwa, ko kuma sadda yake ainihin ba lokacin da yake zuwa ba a fitar da shi. To amma abin da za mu tattauna yanzu shi kuma za mu koma ne akan a wancan na ce waccan magana tana da alaƙa da family planning, shine tsarin ƙayyade iyali da ake cewa, ko tsarin tazarar iyali. To yau karatun shine zai shiga tsundum wanda zai yi magana akan wannan babin insha Allahu ta'ala, saboda matsala ce da take da alaƙa da wannan karatuttukan da muka tattauna kai tsaye, shi yasa muka aje ta ta zama a ƙarshe ƙarshen wannan karatu da za mu yi insha Allahu ta'ala. Don haka yana da kyau mutane a saurara da kyau a fahimci yadda matsalar nan take, saboda matsalar tana buƙatar a fayyace ƙwaya daga tsakuwa. Matsala ta 68 tana magana cewa menene hukuncin mace ta yi amfani da wani abu wanda zai hana ta ɗaukar ciki? Me hukuncin wannan? To kusan waɗannan matsaloli da za mu ɗan tattauna, matsala ta ainihin ko mu ce gaba ta 68 da 69, kai tsaye zan ɗauko su ne daga littafin ainihin al'allamatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin. Ya tattauna wannan matsala, kuma abubuwan da ya kawo ya gamsar da ni da ba sai na tsaya na ɗauko nan na ɗauko nan ba. Insha Allah zan ɗauko in yi mana bayanin abin da ya kawo ne a ƙarshen littafinsa Risala fi Dima'i Ɗabi'iyya lin Nisa, dab da ƙarshen shi. Wannan zai gamsar da mu abubuwan da nake so mu tattauna a kai insha Allah ta'ala kamar haka. Don haka matsala ta farko ko gaba ta 68 tana magana mai hukuncin matar da ta yi amfani da wani abu don kar ta ɗauki ciki. To malam ya ce wannan yana da nau'i biyu. Nau'i na farko ya ce shi ne mace ta yi amfani da wani abu wanda za ta hana ɗaukar cikin, hani na dindindin. Shi ne ma'ana mace ta yi amfani da wani abun da kawai daga nan in ta yi amfani da shi ba za ta sake ɗaukar ciki ba har abada. Ma'ana ta yanke shawarar cewa ɗiyan da ta haifa sun ishe ta a duniya, yanzu ba ta buƙatar sake haihuwa, don haka bari ta yi amfani da wani abun da ba da ciki zai sake shiga jikinta. Malam ya ce wannan baya halasta domin yana yanke ainihin wato samar da haihuwa kenan, wanda kuma wannan ya saba ma manufar shari'ar musulunci na buƙatar yawaita al'ummar musulunci. Musulunci yana buƙatar a yawaita musulmi a duniya waɗanda kuma suke akan tafarki na musulunci. Don haka bai kamata mutum Mace ta yi amfani da wani abun da zai hana ta haihuwa, haihuwa na dindindin ba, ta koma juya ta yadda ba za ta sake haihuwa ba. Wannan shine nau'i na farko. Da haka idan mace za ta yi amfani da wata hanya ko wani abu wanda zai hana ta ɗaukar ciki har abada, ta yanke haihuwa kenan, to wannan itlaƙan kai tsaye wannan bai halatta ba, don ya saba ma manufar shari'a. Amma nau'i na biyu shine ya zama mace za ta yi amfani da wata hanya ne wanda za ta hana kanta ɗaukar ciki, kuma hanin ɗaukar cikin na ɗan wani lokaci. Kamar misali macen da take gwanne ko mu ce rurrutsa, shine da zaran mijinta ya take ta, ko da tana da sabuwar haihuwa, da zaran mijinta ya take ta za ta iya ɗaukar ciki. Wannan shi ne wasu ke cewa gwanne, wasu su ce rurrutsa, wasu kuma su kawo wasu sunaye daban a Hausa. To idan mace ya zan tana da irin wannan matsalar, ta haihu yau, idan ta haihu tana shayarwa wata 2, 3, 4, 5, mijinta ya take ta, wani ciki ya shiga, to akan samu matsala. Wani lokaci idan yaron da take shayarwa ya tsotsi nonanta sadda take da ciki, yakan samu wasu matsaloli na rashin lafiya wanda ake kira, wato irin waɗannan matsalolin sai a ce yaro ya sha ciki. Idan ya sha ciki sai ka ga wata ɗiyanta in suka sha nonanta tana da ciki, sukan shiga wani yanayi na cututtukan rashin lafiya masu tsanani. To irin wannan matsalar sai ya zama na misali mace na da shi, sai ta ga bari ta bi wata hanya yadda za ta ɗan yi tsarin haihuwarta ta yadda ba za ta ɗauki ciki ba sai bayan shekara 2 ko makamancin haka. Bayan ta haihu ta shayar da yaron ta yaye shi, to daga baya sai ta ɗauki ciki. To irin wannan tsarin idan mace ya zan za ta yi shi, to shi kuma wannan yana iya halasta, amma da wasu sharuɗa. Ya zamana cewa mijinta ya yarda, sun yi yarjejeniya da mijin, ya ba ta izini, kuma kar ya zamana hanyar da za ta bi zai cutar da lafiyarta. Idan ya zamana ta cika waɗannan sharuɗa guda biyu, to tana iya yi. Kaga za ta yi jinkirin haihuwa ne, ba hana haihuwa ba, jinkirtar da haihuwa nan kenan. Amma na farko kun ga hana haihuwa ne, sai aka ce ba yadda ba, hana haihuwa gaba ɗaya. Wannan kuma jinkirta haihuwan ne, jinkirta ɗaukar ciki har sai an yaye wani yaro sannan a samu wani. To shi wannan na biyun yana halasta a jinkirta ɗaukar ciki da sharaɗin idan an samu irin wannan lalurar. Amma akwai matar da ita ma ƙa'ida ne, ma tana shayarwa ma ba za ta ɗauki ciki ba, wata ba ta al'ada ba ta ɗaukar ciki. To me irin wannan lalurar sai zan za ta yi wannan tsarin ta yadda sai bayan wata a shekara 2 ko shekara 3 sannan sai ta samu wani ciki. To irin wannan yana halatta, amma da sharaɗi biyu. Na farko, ya zama mijinta ya ba ta izini, da shi aka tattauna aka gamsu. Na biyu, ya zama na cewa babu wata cuta da zai haifar mata yin wannan abun wanda zai haifar mata da wani illa ta amfani da wannan hanyar ko wannan maganin. To idan aka yi haka to babu laifi. To ta yi wani ya ce to me dalilin da ya sa aka halasta? Dalili shine Malam ya ce zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama sahabbai sun kasance suna yin azalo da matayensu don kar matansu su ɗauki ciki a lokacin da suke shayarwa. Azalo kuma shine idan mutum ya zo bayan ya sadu da iyalinsa, sadda zai yi inzali, ma'ana sadda zai fitar da maniyi, sai ya fitar da maniyinsa a wajenta, bai zuba mata maniyin a ciki ba don kar ta ɗauki ciki. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya san sahabbai suna haka kuma bai hana su ba. Sai aka gano to idan za a yi irin wannan kenan bai zama laifi ba, don inda laifi ne to da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai bari suna yi ba. Wannan ke nuna don gudun kada mace ta samu ciki lokacin da take shayarwa, in aka bi wata hanyar da babu cutarwa a cikinta kuma da izinin miji, to wannan bai zama laifi ba a shari'a. To kun ga a nan mun yi magana a kan family planning ko tsarin haihuwa kala biyu.
Kala na farko a hana gaba ɗaya, haramun ne. Karo na biyu, nau'i na biyu kuma a hana haihuwar zuwa wani ɗan lokaci har zuwa yaye ko makamancin haka. Wannan shi kuma halal ne in an cika waɗancan sharuɗa guda biyu. Wannan kenan. Sai matsala ta gaba, wato gaba ta 69, tana magana ne akan mace ta yi amfani da wani abu shi kuma a zubar da ciki. Cikin ya riga ya shiga, bayan ya shiga kuma so ake yanzu ya fito. To mace ta yi amfani da wani abu cikin ya fito, a fitar da ciki ta wata hanya, shi kuma yana da nau'i biyu shi ma. Nau'i na biyu ya zama na za a zubar da, nau'i na farko shine ya zama na zubar da cikin za a yi, ana nufin a kashe shi ne. Kamar wata ta je ta ɗauko cikin shege, sai a ce a je a zubar da cikin a kashe shi don ka a haife shi. To irin wannan idan ya zama na bayan an hura masa rai ne, to wannan ya zama haramun ne da nassin Alƙur'ani da sunna da kuma ijma'in malaman duniya gaba ɗaya, cewa yin haka haramun ne. Saboda haka hukuncinsa hukuncin kashe rai. Duk wanda ya je ya sa hannu a irin wannan yanayi aka zubar da ciki, to hukuncinsu shine hukuncin wanda ya je ya kashe rai ba tare da ran nan ya yi laifin komi ba. Amma idan ya zama na cewa ba haka ba ne fa, yanzu mun ji wannan nau'in na farko, in ya zamana mace za a je a zubar da wannan ciki ne a kashe shi, to hukuncinsa hukuncin wanda ya kashe ɗan shekara 50 ko 20 ko 30 rayayye wanda ke yawo cikin mutane, bisa ga nassosa na Alkur'ani da sunna da ijma'in malamai. In an hura rai to kashe shi kashe rai ne. Haka wanda duk ya san yayi wannan to ya sani akwai hukuncin kashe kai a wajensa. Duk wanda ya je, likita ne kai ko nurse ne ko wani ne mai ba da shawara ko wani ne wanda ɗan kai saƙo, to duk wanda ya sa hannu cikin wannan to ya sani in ya taɓa yi to akwai hukuncin kashe wani tare da shi. Allah ya tsare mu. To amma idan ya zama na cewa kafin a hura masa rai ne fa, in ya zama na kafin a hura masa rai ne, to malamai sun yi saɓani game da zubar da ciki ta yadda ba za a haife shi ba, a lalata shi in kafin a hura rai ne. Daga cikin malamai akwai wanda ya ce in buƙata ta yi kira akan haka ya halasta. Akwai wanda yake ganin cewa eh, zai iya halasta ɗin. Akwai wanda ya ce kuma gaba ɗaya ma a hana, bai yiwuwa ko yau ciki ya shiga, wasu suka ce kar a zubar da shi. Daga ciki akwai wanda ya ce yana iya halasta idan dai bai wuce kwana 40 ba. Daga cikinsu kuma akwai wanda suka ce yana iya halasta in dai dan halitta ɗan adam bata bayyana ba. Wasu suna ganin sadda yake maniyin nan tsawon kwana 40, wasu na ganin in dai bai wuce kwana 80 ba, ma'ana in dai halittar ɗan adam bata bayyana a jikinsa ba. Wasu kuma suka ce a wannan lokaci in akwai buƙata ta lalura ana iya yi, kamar yadda na ba da misali a baya. Na ji Malam Abubakar Gumi ya ba da fatawar cewa shi yana ganin idan mace ta haihu ta yi cikin shege kuma ɗan nan halittar ɗan adam bata bayyana ba, yana cikin matsayin da bai kai an yi halittar ɗan adam ba, bai wuce yana maniyi haka tsawon kwana 40, yana ganin a zubar da shi shi ya fi sauƙi maimakon a yawaita shegu cikin musulmi. Irin fahimtar, to akwai masu irin wannan fahimtar kamar yadda malam ya kawo. Ya ce amma magana wadda take ita ce mafi zaɓaɓɓiyar magana daga cikin waɗannan maganganu na malamai, in dai cikin nan ya zama na cewa za a zubar da shi ne saboda wata buƙata, ma'ana kada ma a yadda a zubar da cikin sai fa inda buƙata, sai wata lalura ta faru. Ya ce kamar yanzu ya zama mace ta samu tana da matsala, ga ba ta da rashin ba ta da lafiyar da za ta iya haihuwar ɗa, Tana da wata lalurar da likita ya auna ya gani cewa in aka batta da ɗan nan da cikin nan ta haife shi, to akwai matsala mai yiwuwa za a samu matsala ta ko ita ko ɗan, ko kuma a yi ba ko guda. To a irin wannan lalurar, to ana iya zubar da cikin, amma da sharaɗin idan halittar ɗan adam bata bayyana ba. To wannan shine abin da malam ya kawo a wannan mataki na farko. To kun ga a nan idan ya zamana a wannan nau'in ma, yanzu misali kun ga an yadda in lalura ta sa za a iya zubar da shi idan likita ya kawo wannan matsalar, amma a yanayin da ya zamana cewa ga uzuri kuma halittar ɗan adam bata bayyana ba. To malam ya ce to wannan ba za a yi ba sai inda buƙata, ko inda buƙatar kuma sai in halittar ɗan adam bata bayyana ba. To wasu na iya cewa ai likita na zuwa ya yi bincike ya gano cewa ga shi halittar ɗan adam ta bayyana ga cikin, amma likita ya auna ya ce to ko wannan ɗin da halittar ɗan adam ta bayyana in ba a cire shi ba uwa na iya mutuwa wajen haihuwar shi ko kafin haihuwar shi, ana iya ba ɗan ba uwar. To wannan uzurin da likita ya kawo zai iya yiwuwa a zubar da wanda halittar ɗan adam ta bayyana. Malamai suka ce ko shi ba za a yi ba. Shi yasa shi kanshi al'alamatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Utsaimin a wani wurin haka ya ce domin me yanzu wannan binciken da likita ya gano cewa in ɗan nan aka bar shi a ciki da uwar da ɗan za su iya mutuwa, ko a rasa uwar ko a rasa ɗan. Duk wannan hasashe ne, ba yaƙini ba ne. To shi ɗan rayayye ne, uwar rayayya ce, saboda haka duk wanda ka kashe ciki ka kashe rai. Yanzu duk matsayinsu guda a matsayinsu na masu rai ne. To baka zuwa da hasashe ka je ka kawar da wani abin da ake da yaƙini a kai. Can hasashe ne na cewa matsala za ta iya faruwa. In Allah ya ga dama kana iya binciken ka abin bai faru ba. Ai yaƙini ɗan da ke cikin cikin tarayayye ne, to yanzu za ka kashe shi akan wani abin da kake zato na bincike kana ganin alamu sun bayyana. Dan ba yaƙini ba ne, dan duk yadda ka karanto Allah na iya sa kuma ɗan ya rayu, uwar ta rayu, kuma matsalar da kake tunani Allah ya kawar da ita kafin ta haihu kuma ta haihu lafiya. To don haka tunda hasashe ne, ba zai yiwu akan hasashe ka je ka zubar da ɗan da ya riga ya zama mutum ba an hura masa rai. Sai dai kuma a yi ta addu'a Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ta haihu lafiya, kuma abin da ake gani na illa a yi abin da za a iya na taimaka mata a hanyar likitoci don ta samu lafiya ta haihu lafiya. Wannan shine abin da malamai suka ci. Allah ya taimake mu. To kun ga game da ɓangaren nau'i na farko kenan, wanda matsala ce da za a zubar da ciki da niyya kashe shi. To kun ga a mataki na farko in ya zamana cewa za a bi wancan mataki na farko an hura masa rai, to an hana gaba ɗaya. Wanda ya haka ya kashe rai, kamar wanda yake raye yana hulɗa cikin mutane. Amma in ya zamana ba a hura masa rai, halittar ɗan adam ba ta bayyana a jikinsa ba, to inda wata buƙata ta lalura ana iya yi akan lalura. Wannan shi ne. To sai nau'i na biyu wanda zai zama ba za a fitar da cikin ne ba da niyyar kashe shi ba, kamar abin da ke faruwa yau a zamanin da muke ciki yanzu. Mace tana ɗauke da ciki kawai za ta iya ganin cewa a halin da take ciki yanzu cikin nan ya ishe ta, sai ta je ta samu likita, dama ya isa haihuwa, sai ta ce tana so ta haihu, ya kai wata 9 misali, ko ta gama ya kai 10 ba ta haihuwa. Sai likita ya ce to ran yaushe take son haihuwa, lokaci kaza, sai a bata wasu magunguna, sai a ce lokacin ta dawo, sadda za ta zo akwai abin da za a yi mata kawai sai naƙuda ya taso mata sai ta haihu. To kaga wannan duka wasu hanya ce da ɗan zai fito ne ba tare da an kashe shi ba don ya ci gaba da rayuwa. To kaga wannan wani nau'i ne shi kuma na daban. Don haka sai malam ya ce Idan ya zamana za a ciro shi ne a lokacin da ya isa haihuwa, dab da haihuwa, wannan yana halasta da sharaɗi, amma ya zama da sharaɗin hakan ba zai cutar da uwar ba kuma ba zai kawo wata cuta ga ɗa ba. Ya zama da sharaɗin yin hakan bai haifar da wata cuta ga uwar kuma bai haifar da wata cuta ga ɗan, wanda daga baya kuma za a samu matsala. Sannan in ya zamana haka babu cutarwa ga uwa, babu cutarwa ga ɗa, kuma ya zamana ba sai an yi tiyata ne za a ciro ɗan ba, a'a, kawai wani abu ne za ta yi amfani da shi kawai ɗan ya fito. To wannan da sauƙi. Sannan duk da wannan, kafin mu ci gaba da maganar malam, akwai wani mataki da likitoci ke yi yanzu a ƙasashen can da suke ganin wai sun ci gaba. Mace za ta iya zuwa ta je kawai cikin ya yi wata 2 ko 3 kawai sai a cire shi. Akwai wani abu da aka yi kwalba wadda take da tsari irin na mahaifa, sai a je a sa yaron ciki, sai ya ta girma, ya ta girma har ya isa lokacin haihuwa sai a haife. Ita cikin bai wuce wata 2 ko 3 ba jikinta. Malamai sun nuna wannan akwai illa ciki, kuma bincike ma ya nuna ɗiyan ma sukan samu wasu 'yan matsaloli. Akwai kuma wasu da suke ɗaukan mataki ma, wai maniyi ake zuwa a bankuna ma ko wasu wurare na kasuwanci ana sai da maniyi, sai mutum ya je ya ɗebi maniyansa sai ya aje. Mace ita ba ruwanta da harka aure, sai ta je ta siyo maniyin sai a zuba a jikin matar kawai shikenan, ba ta hanyar saduwa da namiji ba, ba ta yi aure mijinta ya sadu da ita ba, sai a siyo maniyin, har da hotuna ake makalawa na masu maniyin a ga irin kalar mutumin da ake so, sai a je a sa mata maniyin shikenan sai ta haihu. Wannan shi ma malamai sun tabbatar da haramcinsa saboda dalilai da dama. Daga cikin dalilan shine yanzu idan aka bi wannan hanyar ya za a yi gado, kuma ɗa ne aka same shi ba ta hanyar aure ba, an same shi ba ta hanyar aure ba, ta yiwu ka ce ba a yi zina ba, to amma kuma ba a yi ta hanyar aure ba. Sannan ya za a ji da matsalar gado? Akwai rikice-rikice da yawa waɗanda za su taso a babin wato gado da sauran abubuwa da dama. Saboda haka malamai sun haramta wannan. Amma yanzu muna maganar akan wanda ta yi aure ne, mijinta ya sadu da ita, ta samu ciki, kuma cikin ya isa haihuwa. To da ya isa haihuwa sai ta je wajen likita a bi wasu hanya don ta haife shi ta huta. To wannan yana halasta, amma da sharaɗin hanyar da za a bi ba za a cutar da uwar ba, ba za a cutar da ɗan ba. Sannan kuma ba tiyata za a yi a ciro shi ba, a'a, wani abu ne kawai za ta yi amfani da shi kawai shi kenan sai naƙuda ya zo kawai ta haihu, babu wata cutarwa. Amma in ya zamana sai an yi tiyata ne za a ciro ɗa, to shi kuma malam ya ce wannan yana da ainihin halaye kamar haka, halaye guda huɗu. Mataki na farko, ya zama uwa tana raye, ɗa yana raye. Malam ya ce to nan bai halasta a yi tiyata a ciro wannan ɗa daga cikin uwa, sai fa inda wata lalura ta yadda uwar ta waye gari tana cikin matsalar da ba za ta iya haifa ɗan ba, ta samu wani rashin lafiya, kamar abin da ke faruwa yanzu a ƙauyukanmu. Sai ka ga mace tana cikin wani hali na yanayi, ba ta samu ta haihu ba, tana ta naƙuda. Mutanenmu na karkara wani lokaci ba su cika kai mutum asibiti ba in bai da lafiya sai ya shiga halin ni'yasu. To wani lokaci sai ka ga mace ta yi naƙuda kwana 2 kwana 3, duk ƙarfinta ma da za ta iya yin yunƙurin da za ta haihu ya ƙare. Ta zo a bi hanyoyin da za a yi haihuwa ba zai yiwu ba, sai an bi wasu hanyoyi, ko ta hanyar a sa hannu a ciro ɗan, ko kuma ya zama na ma sai an yi mata aiki, ko kuma ya zama na a'a tana da wata rashin lafiya ne mai zaman kanta, wadda wannan rashin lafiyar ta haifar mata da ita ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Akwai mata irin waɗannan da yawa wanda da sai ka ga duk sadda ma mace za ta sai an yi mata tiyata. Da likitoci na cewa in aka yi mace tiyata na uku to ba za ta iya haihuwa ba, yanzu kuma sun samo hanyar da ana iya yin ma tiyata fiye da uku. To don haka in mace na da irin wannan lalurar aka gano ba za ta iya haihuwa da kanta ba sai an mata tiyata, to wannan lalura ne. Ɗa na raye, uwa na raye, amma lalura ta sa ba za ta iya haife shi da kanta ba sai an mata tiyata. To wannan yana halasta a yi mata ainihin tiyata a ciro wannan, domin jiki amana ce ga bawa.
Baya halasta ya sarrafa shi zuwa ga abin da zai cutar da shi sai da wata maslahar da tafi wannan illar da za a samar mishi. To idan ya zama ga cuta ga maslaha, to sai ya zan ga cuta ga fa'ida, sai ya zan fa'idar ta fi cutarwar, an samu maslaha, to wannan yana iya sa a yi amfani ta wannan hanyar sai a ciro ɗa. Kun ga wannan uwa na raye ɗa na raye, uwa na raye ɗa na raye, kar a yi tiyata a ciro ɗa sai fa in ya zan akwai lalurar da uwa ba ta iya haifa ɗan da kanta. Sai mataki na biyu shine uwa ta mutu, ɗan ya mutu a cikin jikinta. Wannan ma bai halasta a je a yi tiyata a ciro ɗan, a ce a je a yi mishi kabarin shi daban, ita ma a yi mata kabarinta daban, saboda babu fa'ida cikin wannan. Sai a rufe uwar da ɗan a cikin cikinta, domin uwar ta mutu ɗan ya mutu, to babu buƙatar a je a yi tiyata a ciro shi idan a raba musu kabari, wannan babu fa'ida. Nan ma bai halasta a je a yi wannan tiyata ba. Sai na uku, idan uwa ta zama tana raye amma ɗa ya mutu cikin ciki. Yanzu ga uwan na raye amma ɗan ya mutu cikin ciki, to wannan ya halasta a je a yi aiki don a ciro wannan ɗan, sai fa in ana tsoron cutar da uwar. Domin Mala ya ce a zahirin al'amari ciki in ya mutu cikin mace bai cika fitowa da kansa ba, sai an yi tiyata an ciro shi. In ba haka ba zaman shi cikin cikin zai daɗe ya cutar da uwar, kuma in tana idda ne ma ya zama ya hana ta gama idda. Duk da cewa yanzu an samu ci gaba a ɓangaren likitoci, akwai wani abu da suke ce ma ruwan naƙuda. Akwai hanyoyi da ake bi yanzu, kawai sai mace da ta yi amfani da waɗannan hanyoyin, in ɗaya mutu cikin ciki kawai sai a harbo ɗan cikin ikon Allah sai ya fito ba tare da an mata tiyata ba. Yanzu an samu wannan ci gaba. To kaga tunda an samu wannan ci gaban ma yanzu ba sai an yi tiyata a ciro shi ba. Amma inda ba su da wannan ci gaban, lalura ta sa dole sai an yi wannan tiyatar, za a iya yi in ya zama tunda ya zama lalura, in ya zama na ba ta iya haife shi, sannan kuma babu waɗannan hanyoyin da za a bi, to uzuri ya kai ga kenan a yi. Amma in babu wannan uzurin to ba za a yi ba. Sai nau'i na uku, ai na huɗu kenan, ya zama na cewa uwar ta mutu amma ɗa na raye a cikinta. Wannan matsalar yana faruwa jama'a, don haka a nan nake jawo hankalinmu, iyayenmu mata, don Allah a ba da kulawa ga mace mai ciki. Mace mai ciki tana buƙatar tausayi, tana buƙatar kulawa. To iyayenmu mata suna wannan ƙoƙarin, amma mafi yawanci maza ba su cika shiga wannan sha'anin ba, harka ce ta mace da mace. To amma su mata in suka gano abin da ya fi ƙarfinsu suna ishara ne ga maza cewa a wuce asibiti. To a riƙa lura, duk sadda mace aka ce yanzu za ta haihu, Allah ya ƙaddari ta shiga wani yanayi, to a maza a kai ta asibiti, saboda macen da take kan haihuwa tana cikin wani babi na hatsarin rayuwa. Shi yasa yana da kyau mace ta riƙa kusantar asibiti a lokacin da take da ciki, musamman dab da haihuwa ko kuma an ga haihuwa, saboda akwai wasu taimako da za ta iya samu a asibiti wanda zamanta gida ba za ta iya samun waɗannan taimakon ba. Ko da irin unguwar zoma mun san suna ba da taimako kuma mai muhimmanci, amma akwai wasu taimako na kayayyakin zamani waɗanda ba za a same su ba sai a asibiti. Wannan yana da kyau. To kuma in mace ta haihu lokacin, in mace ta mutu lokacin haihuwa, to da mace ta mutu sadda take da cikin da ya isa haihuwa, ai maza maza a ɗauke ta kafin a je a yi mata jana'iza a kai ta asibiti. Kuma asibitin da za a iya bincikenta a ga idan ɗan na raye, sai a yi maza maza a yi aiki a fito da ɗan, ai dan ɗan ya rayu tunda uwa ta mutu. So da yawa uwa takan mutu da ɗa a cikin cikin ta rayayye, akwai damar da za a iya aiki a ciro ɗan, amma saboda sakacinmu da rashin sanin wannan ka'idar sai a bar ɗan shi ma ya mutu cikin uwar, bayan ta mutu yana da ran da za a iya zuwa a yi aiki a ciro ɗan. Kuma da za a je a yi aiki za a iya ciro shi kuma ya rayu rayuwa amintatta. Shine malam ya ce idan ya zama na uwa ta mutu, ɗan da ke cikin cikin ta rayayye ne, to idan ana ganin akwai damar da za a iya zuwa a yi tiyata a ciro ɗan, to a je a yi wannan, a yi mata aiki a ciro ɗan. Amma in aka ga cewa ko an ciro shi babu lokacin da za a yi tiyata a ciro ɗan ya rayu, Sai a bashi a cikin jikinta a rufe ta. Ya ce kuma za a iya yin wannan tiyata ko da wani ɓangare na jikin yaron ya fara fitowa sai ta rasu, ko da kuma babu wani ɓangare da ya fito jikin shi, a za a iya yin tiyata a ciro shi. Malam ya ce duk da cewa wasu daga cikin malamai, Allah ya musu rahama, sun ce ba za a yanka cikin uwa a ciro ɗa ba, suka ce domin wannan akwai wahalarwa ga uwar, za a yi mata illa, to kuma gangar jiki amana ce, don haka bai kamata a illanta ta ba, don haka kar a tsaga cikinta don a ciro ɗa. Malam ya ce duk da akwai malaman da suka ba da wannan fatawa, ya ce amma magana da tafi daidai, ana iya tsaga cikin mace in dai ya zama na babu yadda za a yi a haifa wannan ɗa ko a sa hannu a ciro shi sai ta hanyar tiyata. Domin me? Yanzu shi gangar jiki ne matacce, aka ce kar a tsaga shi don alfarmar jikin. To wajen kare alfarmar gangar jiki sai kuma a kashe rai. Ai kiyaye rai ya fi kiyaye lafiyar gangar jiki. Ya kamata a gano wannan. Don haka malam ya zaɓi wannan, ya ce kuma shi ne zaɓin ainihin Ibn Hubaira. Sannan kuma ya faɗa a cikin Al'insaf cewa shi ne ya fi zama daidai. Sai shi Al'uthaimin ya ce ni kuma sai na ce musamman ma a wannan lokaci a yi tiyata a ciro ɗa ba zai zama illa ta gangar jiki ba, domin a yanzu ana tsaga ciki a ciro ɗa sannan a ɗinke shi kuma a tsare. Ya ce domin kuma alfarmar rayayye ai ta fi alfarmar matace daraja. Shi wancan ɗan raye yake a cikin jikinta, ita kuma ta riga ta rasu. To alfarmar shi rayayyen, gangar jikin rayayye, alfarmar shi ta fi alfarmar gangar jikin da bai da rai. Ya ce sannan kuma wannan ɗa ciro shi, wato 'yantar ko a ƙwato rai, a kuɓutar da ran da yake irin wannan ran daga halaka ya zama wajibi. Don haka wannan ran wajibi ne a kuɓutar da shi, ma'ana a kuɓutar da rayuwar shi, kar a bari ya halaka. Ana ji ana gani da ran shi zai halaka. To a'a, a yi tiyatar a ciro ɗan, sannan a ɗinke, a yi mata duk abin da ya kamata, sai a je a rufe ta, shi kuma ɗan a zo a kula da shi ya rayu. Wannan shine abin da malam ya yi bayani. To amma ƙarin bayani game da wannan gaba da malam ya yi magana cewa ya halasta a tsaga ciki, daga cikin malaman da suka ba da fatawar cewa ya halasta a je a yi tiyata a ciro ɗa a irin wannan yanayi, to akwai Sahnun da Ashab da Ibnu Arafa da Ibnu Sarij da Ibnu Yusuf, duk sun ba da wannan fatawa. Don shi Ibnu Yusuf ma cewa yayi abin da yake mafi daidai cewa a tsaga, a je a tsaga cikin mace a ciro ɗa. Ya ce domin shi matacce ai bai ma shan wahala sadda za a tsaga jikin shi, babu wata wahala da yake sha. Hakanan Al-Lakhmi ya faɗa ya ce rayar da rai wanda yake rayayye ne, a kuɓutar da shi kenan daga mutuwa, shi ya fi zama abin da ya fi dacewa fiye da kare gangar jikin da yake gawa. Shi Imamu Malik cewa ya kar a tsaga jikin mace a ciro ɗa, sai ce amma idan aka kaddara cewa za a fitar da shi ɗan kuma ya rayu, babu yadda za a yi, sai dai an yi wannan tiyata kuma an gano za a iya fitar da shi ya rayu, Imamu Malik ya ce ana iya yi in ya zama na dole, sai ta zama dole ba yadda za a yi. Shi kan shi a wata magana ya ce ana iya yi. Ka je ka diba Kitabul Jana'iz juzu'i na 2 cikin Sharhil Muwaq na Mukhtasar Khalil, ko kuma ka diba Kitabul Jana'iz din juzu'i na 1 daga cikin Sharhul Kabir na Mukhtasar, ko kuma Al-Majmu' na al-Imam Nawawi, ko Ar-Rawda ta al-Imam Nawawi juzu'i na 2, ko kuma Al-Insaf juzu'i na 2, ko kuma Abhathu Kibar Hay'atul Ulama, binciken wato Hay'atu Kibar Ulama ta Saudiya a mujalladi na 2, Ko kuma Almuhalla bil Asar, insha Allah a mujalladi na 5 duk za a samu gamsassun bayanai. Wannan shine abin da ya zo a taƙaice, kuma wannan shine abin da ya samu a cikin wannan karatu da za mu yi. Sai dai kafin nan akwai wasu tambayoyi da aka yi muni wanda na ga muhimmancinsu ya kamata mu amsa su a nan yanzu dab da za mu fara wannan karatu. Wannan tambaya ce aka yi akan cewa karatun da muka yi a baya cewa jinin biki bai wuce kwana 40, to wai za a fara lissafin kwana 40 ɗin ne daga waɗancan kwanaki 3 da aka lissafa cewa idan mace ta fara naƙuda, koko zai fara ne bayan haihuwa? To idan ka koma waccan gabar ka nazarci bayanan da muka yi filla-filla, za ka ga cewa ana fara lissafin bikin ne daga sadda ya fara zuwa. Yaushe ne yake fara zuwa? Sadda uwa ta ɓallo daga bangon mahaifa. Saboda haka sadda duk aka samu yaƙinin wannan, to shine za a bada kwana 40. Saboda haka ya danganta da sadda uwa ta ɓallo daga bangon mahaifa in za a iya ganewa. Allah ya taimake mu. Sai tambaya ta biyu, mace ce wai ta samu matsala, amma ita duk sadda mijinta in ta haihu ba za ta sake yin haila ba sai mijinta ya take ta. To wannan matsalar kuma sai ta waye gari yanzu gashi mijinta ya sake ta bayan ta haihu, tana cikin biki sai mijinta ya sake ta. To kuma babu radda za ta yi haila sai mijinta ya take ta, kuma tunda tana haila dole sai ta yi jini 3. To yanzu ya za ta yi? Shine suke tambaya. To wannan kun ga dai bai yiwuwa a ce ta je ta yi zina, bai yiwuwa a ce ta yi zina. Sannan bai yiwuwa a lokacin da take cikin wannan yanayi kuma a ce ba za ta yi idda ba, ko ta je ta yi idda da wata 3 kamar yadda kuka shigar a cikin tambayar, ba zai yiwu ba. To me hukuncinta? Hukuncin wannan mai sauƙi ne. Abin da kawai za ta yi, sai ta koma makarantunmu na baya, sai ta je ta yi amfani da magungunan nan da ake amfani da su wanda zai sa haila ta fito ba lokacin fitarta ba. Da ta yi amfani da wannan maganin kawai haila za ta ɓare mata. Kuma ko asibiti ta je, tana zuwa kemis ko asibiti ko wani abu, da ta je ta sun bata wannan maganin kawai tana amfani da shi, insha Allah za ta ga al'adarta ta dawo ko ba a take ta ba da izinin Allah. To da zarar hailarta ta dawo sai ta yi haila 3, da ta yi haila 3 kaga ta gama idda. Wannan shine kawai a taƙaice insha Allah ta'ala. Sai a ƙarshe za mu yi cikawa khatiman mu da za mu yi a wannan karatu insha Allah ta'ala. Na gamsu kuma na natsu da duk abin da zan faɗa. To wanda al'alamatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya faɗa a ƙarshen littafin sa Risala fi Dima'i Ɗabi'iyya ya gamsar, don haka shi zan kawo kamar haka. Bayan ya gama rubuta wannan littafi, ko kuma kai da ka ji karatunmu, wani zai ji ko an taɓa mazhabar shi, wani ya ji an taɓa tsarin karatun malaman shi, wani ya ji duk ba daɗi. To ka yi haƙuri, ga dalilan da ya sa muka ga cewa dole a tsaya a gaya wa mutane gaskiya. Kuma matsalar ba matsala ba ce ta dole sai an tsaya ga wani ɓangare, matsala ce da gaskiya ake so a fitar da kuma dalilai ingantattu. Shi ya sa hatiman mu ta yi daidai kuma da abin da shi Al-Uthaymin ya faɗa, inda yake cewa a ƙarshen wannan littafi nashi, ya ce a nan ne muka kawo ƙarshen abin da muka yi nufin rubutawa a cikin wannan maudu'i mai muhimmanci. Ya ce mun takaita ƙwarai da gaske zuwa ga ainihin tushen wannan matsala, ko kuma mu ce rassanta ko yankinta. Ya ce domin shi wannan matsala ta jini ga mata, jini ne ga mata, ya ce wata matsala ce wadda take mai zurfin gaske, wanda kogi ne mai zurfin da ba a iya riskan ƙarshen shi. Ya ce don haka duk wanda Allah maɗaukakin sarki, sai dai wanda Allah ya bashi basira, to yana da damar da zai mai da al'amurra zuwa ga, ya mai da rassa zuwa ga asalinsu, ko kuma sassa-sassa ainihin zuwa ga ainihin wato asalinsu, ta yadda zai iya fitar da abubuwa. Don haka ya ce yana kira ga ainihin shi mai fatawa ya sani cewa shi tsani ne tsakanin Allah da bayansa wajen isar da saƙon Allah zuwa ga bayansa cikin abin da ya zo ga littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mala ya ce shi mai fatawa wanda za a yi matambaya ya sani shi tsani ne tsakanin Allah da bayansa Wajen isar da abin da ainihin manzanni suka zo da shi, wanda ya tabbata cikin littafin Allah da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da bayaninsa ga halittu. Ya sani duk sadda aka tambaye shi, ana tambayen shi ne game da abin da ke cikin littafin Allah da sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallama. Ya sani wannan shine abin da ke kansa, kuma ya sani cewa lalle Alkur'ani da sunna su ne asalin da aka kallafa ma bawa ya san su kuma ya aiki da su. Duk abin da ya saba ma Alkur'ani da sunna to ya zama kuskure, wajibi ne a mayar da shi, kar a karɓe shi a yi aiki da shi, a bar ma wanda ya faɗe shi, bai halasta a yi aiki da shi. Idan wanda ya faɗi maganar ya zan mutum ne wanda za a yi ma uzuri, mujtahidi ne, to za a ba shi ladan ijtihadi. Amma waninsa ba zai ɗauki wannan aikin wanda kai ka san kuskure ne, bai kamata ka ɗauka ka yi aiki da shi ba, wannan baya halasta. Don haka wajibi ne akan mai ba da fatawa ya tsarkake niyyarsa, ya zama na duk abin da zai yi na karantar da al'umma yana yi ne don neman yarda Allah, kuma ya riƙa neman taimakon Allah a dukkan wata tattaunawa da zai yi a cikin addini wadda za ta faru da shi. Ya riƙa roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da shi kuma ya masa muwafaƙa da daidai. Wajibi ne akan shi mai fatawa ya zama wuraren da yake nemo dalilan da zai karantar da al'umma to shine littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya riƙa diba su yana bincike a kansu, ko kuma abin da zai taimaka mishi game da sanin ma'anonin waɗannan ayoyin da hadisai cikin maganganun malamai. Mutum ya sani cewa da yawa matsala tana faruwa daga cikin matsaloli, mutum ya je ya yi bincike ga gwargwadon abin da yake da iko a kai na maganganun malaman ilimi, amma a ƙarshe ba zai samu wannan maganar ba gaba ɗaya, ko kuma zai samu wani ɓangare ba zai samu komi ba, ya samu wani ɓangare bai samu wani ba, ko kuma gaba ɗaya ma bai same ta ba. Amma idan ya koma cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai babu wani dogon bincike, sai ya ga ainihin wannan matsalar hukuncinta ya bayyana ƙarara zahiri. Malam ya ce wannan kuma ya danganta ne ga irin ikhlasi da ilimi da fahimtar da Allah ya ba mutum. Don haka ya ce wajibi ne akan mai ba da fatawa ya riƙa taka tsantsan a cikin hukunci, musamman ga al'amuran da suke da rikice-rikice. Ya sani cewa kar ya riƙa gaugawa. Ya ce so nawa ne mutum ya gaugawa cikin hukunci, sannan daga ƙarshe ya bayyana gare shi bayan bincike kaɗan ya gano cewa kuskure ya a wannan fatawar, mai yiwuwa kuma ba zai iya riskar kuskuren da ya ba. Ya tashi cikin masallaci ko wata kafar watsa labarai ya je ya ba da fatawa, kuma daga baya ya gano kuskure ne, ba zai iya cimma mutane ya gaya musu wannan kuskuren ba. Ya ce to don haka wajibi ne shi mai ba da fatawa idan ya sani cewa su mutane suna da wata ɗabi'a, in suka gano malami mutum ne wanda yake taka tsantsan, to sai su gamsu da iliminsa, kuma duk maganar da ya faɗa su riƙa ba ta kulawa ƙwarai da gaske. Amma in suka gane mai gaugawa ne, da ya ji hukunci yau ya je ya zabura ya faɗa, bai yi dogon bincike ba, to sai ya zama na cewa ba su da aminci game da wannan fatawar da yake bayarwa. Sai ya zama gaugawar da yake yi sai ya haramta ma kansa, ya kuma haramta ma waninsa ɗan abu kaɗan ɗin da yake da ilimi a kansa, wanda yake da siƙa a kansa. Don haka wajibi ne a riƙa taka tsantsan da kuma neman taimakon Ubangiji. Nan a ƙarshe malam yake cewa nas'alullah ta'ala an yahdiyana wa ikhwanana almuslimina siratahu almustaqim wa an yatawallana bi inayatihi wa yahfazna min az-zalali bi ri'ayatihi innahu jawadun karimun. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wannan shine ƙarshen wannan karatu namu. Muna fatar Ubangiji Allah ya amfanar da al'umma, ya zama wannan karatu ya zama sanadiyar kuɓutar da iyayenmu mata daga rikici da rudanin da suka shiga ciki, da kuma zaburar da malamai da kuma 'yan uwanmu ɗaliban ilimi don bincike da warware wannan matsala ta hanyar da take hanya mafi sauƙi da usulubi mai sauƙi. Kuma Allah ya sa wannan aiki ya zama mun yi shi ne don neman yarda shi shi kaɗai. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.